Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman wannan gida mai albarka, barkan ku da yau, da fatan za a yi juma'a lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau ga mu da wani ɗaukakken sirri mujarrabi da izinin Allah. Wannan sirri ne mai ƙarfi, mai ƙarfin gaske. Sirri ne mai abin mamaki. Wannan sirri ne na firaƙu, raba ƙauna, raba soyayya. Idan wani yana maka soyayya da budurwarka da kake so ka aura, ko kuma an gama maganan aure wani ya zo ya shiga maka, ta rabu da kai ta koma gurinsa. To wannan sirri zai ɗau ma mataki da izinin Allah. Akwai matan da mazajensu ba sa zaman lafiya suke zaluntansu, ko matan da suke zaluntan mazansu, wanda kuma mutum ya yi ya yi su rabu sun ƙi. To kaga duk zaman da yake akwai cutarwa, to maganinsa shine rabuwa. To wannan ko wani azzalumi da yake matuƙar zalunci a guri, kuma an yi an yi a kore shi a gurin ya ƙi koruwa. To da izinin Allah wannan sirri ne wanda zai tashe shi daga wannan guri insha Allahu. Wannan sirri ne kamar haka. Wannan sirrin da yanda kuka gan shi, ana samun tawadan ma'ul wardi da za'afaran, tawadan miski dai ake cewa kai kankat kawai. Eh, to da shi ake rubutun, amma a kan baƙar takarda. Yanda kuka ga an zuba wannan ayoyi, ga aya biyu nan sun taho a jere, sai aka sa ismuhu, aka sa, sai a sa sunan saurayi. To sai kuma a sake dawowa yanda ya tafi ta dama, kuma a sake yin siƙira ɗaya, aya ɗaya ya dawo ta hagu. Tukunna sai a sake ba da gab, sai a sake dawowa a ɗauki aya biyu ta dama. To yanda aka yi wannan rubutu haka, shi ma tsakanin na tsakiya da wannan siƙira biyun sai a sa sunanta. Ɗaya kalli gabar, ɗaya kalli yamma. To da izinin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai raba ta da shi, Allah zai mata katangan ƙarfe da shi ƙwarai da gaske. Idan kai ma ya zalunce ka ne ya raba ka da ita, to Allah zai dawo maka da hankalinta cikin ikon Allah zai rabu da ita insha Allah. Don wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, ba don ‘yan uwa ana buƙata ba da yawa, ba don haka ba da ba za mu kawo wannan sirri ba, amma wannan sirri a jarabawa sai wanda ya jaraba zai gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.